Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 29, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Anti Maryam ta ce, ko akwai abin da yake miki wanda Kiristiyaniti ya haramta? Kamar za ta yi kuka ta ce, eh mana. Anti Maryam ta ɗan yi shiru tana kallonta, sai kuma a hankali ta ce, gaya min me yake miki, Samantha? Ta turo baki ta ce ba ta ce komai ba. Anti Maryam ta ce, to ki gaya min, kar ki ji komai don ni ma mamanki ce. Kamar za ta yi kuka ta ce, to ai shi ne sai ya yi ta kula mutane. Anti Maryam ta ce, su waye mutanen? Ɗauke kanta ta yi ba ta ce komai ba. Anti Maryam ta ce, amma kar ki manta shi fa likita ne, kin ga kuwa likita dole a same shi yana dinga kula mutane saboda ai mutane yake ba wa magunguna. Banda haka kuma ko a Bible akwai inda aka ce kar a dinga kula mutane. Ta ce, to anti fa sai yarinyar ta yi ta shigowa nan tana kawo masa assignment yana yi. Anti Maryam ta ce, wace yarinya ce? Ta ce, ‘yan nan ce maƙwabtanmu. Shiru Anti Maryam ta yi kafin ta ce, da ya san su ne kafin ku zo nan? Ta ce ita ma bata sani ba. Murmushi Anti Maryam ta yi ta ce, ke dai dama kawai kina ji da guntuwar masifar ki ce. Sama bata kuma ce mata komai ba. Anti Maryam ta ce, kun yi waya da abbanki ashe? Dawowa kusa da ita ta yi da sauri ta ce, eh anti, kuma ya ce min zai zo. Yaushe zai zo ne? Anti Maryam ta ce zai zo amma ba yanzu ba daughter. Sama ta ce, saboda me anti? Ina son na gan shi ne sosai. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta. Anti Maryam ta dafa shoulder ɗinta tana ‘yar dariya ta ce, zai zo mana. Maybe kuma ba zai zo ba sai dai ya zo ya ga ‘yan jikokinsa. Kin ga shi ne lokacin da ya kamata ya zo. Tuni Sama ta sunkuyar da kai. Anti Maryam ta ce, ko ba haka ba ne daughter? Turo baki ta yi ta miƙe ta kwanta a kan gado. Anti Maryam ta ce, idan bacci za ki yi ki tashi ki tafi gun mijinki. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, ni a nan zan kwana, ni a nan nake kwana anti. Washe gari Anti Maryam na idar da sallah bata ce komai bata koma bacci ba. Ta yi wanka sannan ta fito falo. Zaune ta tadda Aliyu laptop a gaban shi, yana ganin ta ya katse abin da yake ya gaishe ta. Ta ce, an tashi lafiya? Ya ce, alhamdulillah anti. Zaunawa falo ta yi ya ce, anti amma sati za ki yi mana ko? Ta ce, gobe za mu juya insha Allahu Aliyu. Ai an yi zumunci. Ya ce, anti gobe fa kika ce. Ta yi murmushi ta ce, to na bar yara a gida ai. Ya ce kin ci. Ya ce, ai anti kin manta kin ce suna gun kakanninsu ai. Sai dariya ta ce, eh duk da haka, amma ai tun da mun ga waje ya kamata mu dawo lokaci. Za mu dawo wani lokacin ai. To Allah ya sa anti. Ta ce, Aliyu har yanzu ba kai making effort ba na ganin ka ja ra'ayin Samantha ko? Kallonta yake yi jin abin da ta ce. Can dai ya ce, anti ba na son ta ga kamar ina takura mata ne shi yasa. Anti Maryam ta girgiza kai ta ce, no ai wannan ba takurawa ba ne, action ɗinka za ka dinga a cikin action ɗinka za ka ɗan dinga jan ra'ayinta mana. Amma ai ba kowane lokaci ba, a hankali dai har abin ya zo ya shiga jikinta. Ka dinga nuna mata shi musuluncin nan fa na zaman lafiya ne da kuma aminci. Ka nuna mata muhimmancin addininka. Jin ya yi shiru ta ci gaba da cewa, misali kana sallah a kan lokaci, kana karatun Ƙur'ani lokaci-lokaci a inda take. Kar fa ka manta Aliyu kai mai ilimi ne, ba sai na gaya maka irin abubuwan da ya kamata ka dinga yi don ka jawo hankalinta ba. A kashi 100 na san Samantha ta san meye musulunci kashi 40. Ai ta zauna da ni har sallah ta dinga yi a wajena, kuma har islamiyya ma kullum tana zuwa. In ka ga bata je islamiyya ba sai ranar da babu ne kawai ba ta zuwa. Idan ka kula ba wai wani zurfi ta yi a cikin kiristancin nata ba, uwarta ce ke cusa mata shi ta ƙarfin tsiya. Kuma abbanta shi ma ka ga Kirista ne, amma sai in ce maka shi church ɗin ma bai da ba ma ya zuwa kwata-kwata. Sai dai ya dinga karatun littafinsa a gida idan yana da ra'ayi. Abu Turab ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, haka ne anti.
Kin ga ko sallah ma kwanaki da take yi da kanta ne ta dinga yi, haka kuma har a Islamiyya an sa ta, daga baya ne kuma bata fara zuwa ba. Kuma yanzu kin ga anti, hakan ba zai yiwu ba saboda a yanayin da take ciki. Gaba ɗaya ta canja. Anti Maryam ta yi murmushi ta ce, sai haƙuri, kuma na ji daɗi da ka fahimci cewar abin da take yanzu ba halinta ba ne kuma ba yin kanta ba ne. Ban mancewa haka uwarta ta dinga yi da cikinta don lokacin ina wajensu. Ka ci gaba da haƙuri har Allah ya ba su lafiya. Ya ce, to anti, na gode. Tana murmushi ta ce na tana murmushi na ce tana murmushi ta ce, na tambaye ta ko akwai abin da kake yi mata wanda bai dame ta ba akan addininta, ta ce eh. Zaro ido yayi ya ce mata, me ta ce ina yi mata, anti? Dariya anti ta ce, cewa ta yi kana kula mutane. Bai san lokacin da ya yi dariyar ba shi ma ya ce, anti, kin san kishin Samha ya yi yawa. Kawai dai zafin kishi ne yake damunta. Kin ga kawai yarinyar maƙwabtan nan tamu ce. Wani lokacin tana kawo min assignment in duba mata. Kuma mom ɗinta ce ta bani aiki a clinic ɗinsu. Kin ga kuwa ba yadda za a yi na ce ba zan yi mata ba. Ban san yadda zan dinga wuce kaucewa hakan ba. Ko me zan ce ma Samha ba ta fahimta ta. Mamakin kishinta kawai nake. Anti Maryam ta girgiza kai ta ce, to Allah ya kyauta. Kai dai ka bi ta a hankali har ta sauka lafiya. Tsabar jaraba ne kawai ke damunta. Ba halinta ba ne. Kishi kuma gado ta yi shi a gun uwarta. Ya murmushi ya ce, haka ne anti. Sai kusan ƙarfe 9 anti ta shiga kicin don girka breakfast, duk da Abu Turab ya yi niyyar fita ya siyo ta hana shi. Hajiya Sama kam tana zaune a ɗaki tana ta bacci. Ƙarfe 10 Anti Maryam ta gama komai, ta tsaftace kicin ɗin sannan ta fito. Da rana kuma Abu Turab ne ya fita ya yi musu take away na lunch. Anti Maryam na ba Ihsan abinci ta kalli Sama da ke shan gari ta ce, Daughter, ki bar garin nan haka, ki ci shinkafa. Ta girgiza kai ta ce, a'a anti. Anti Maryam ta ce, kina ji na? Kallon ta Sama ta yi. Ta ce, daga yanzu ki dinga sallah ba sai an ce miki ki yi ba. Shiru ta kafin ta ce, to anti. Anti Maryam ta ce, a koda yaushe fa, ba wai idan kin yi azahar ba ki ce ba za ki yi la'asar ba. Ta murmushi ta ce, to zan na yi anti. Anti Maryam ta ce, yauwa my daughter, don kin yi addinin kakanki ai ba laifi ba ne. Murmushi Sama ta kuma yi bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, ko ba ki sha'awar addinin? Nan ma murmushi ta yi bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, come on, ki yi magana da ni mana. ‘Yar dariya ta ce, ina yi mana anti, ke ma kin san ina son sallah ba tun yau ba. Kuma akwai time ɗin da doctor ya karanta min wani sura a cikin Bible, yake ce min shi kansa Jesus ɗin ma idan ya tashi yin sallah irin ta musulmai yake yi idan zai yi addu'a, saboda goshinsa yake sawa a ƙasa. Anti Maryam ta yi murmushi ta ce, to gaskiya ne, na ji daɗi da kika riƙe wannan a cikin zuciyarki, amma yaushe ya karanta miki wannan? Ya ce, ya daɗe, ai da yana yawan kawo min surori na cikin Bible, kawai dainawa ya yi. Anti Maryam ta ce, to kin yarda da Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sama ta yi shiru bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, kar ki manta a cikin Bible ɗin naku an gaya muku cewa shi ma Prophet Isa alaihi salam ma'aikin Allah ne, kuma ya zo ne don ya jaddada wa mutane zuwan annabin ƙarshen zamani, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kallonta kawai Sama take. Anti Maryam ta ce, ko su kansu malaman Kiristocin waɗanda suka san gaskiya sun san ta, kawai ɓoye muku suke yi kawai. Ita dai Sama bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, Doctor ɗin bai taɓa miki tarihin Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba? Girgiza kai Sama ta yi ta ce, to ki ce ya baki tarihin. A hankali Sama ta ce, to. Sallama Abu Turab ya shiga yi, ya shiga ɗakin bayan anti ta amsa masa. Ya durƙusa yana wasa da Ihsan ya ce, Anti please, za mu je wajen maƙwabtanmu ku gaisa. Saboda matar tana da mutunci sosai kuma ƙawar mamata ce ma. Anti ta ce, Allah sarki, to bari mu je. Miƙewa ya ɗau abinci Ihsan ya ɗaga da suka fita falo. Sama ta turo baki. Anti Maryam ta ce, to me haka kuma kike turo baki, me aka yi miki yanzu?
Sama ta ce, "Kin gani fa anti, ko kallo na bai yi ba." Dariya Anti Maryam ta yi ta ce, "To ai ba wajen ki ya zo ba. Idan da kuma ya kalle ki ɗin ya yi miki magana, cewa za ki yi ai ya yi laifi. Kuma na ga yanzu tsatstsage mishi kike yi da masifa. Ji yadda tsabar fitinar ki har daɗa ramewa kike." Miƙewa ta yi ta haye kan gado, Anti Maryam ta taɓe baki ta miƙe ta ɗau hijab ɗinta ta nufi ƙofa ta ce, "Aiki ya samu masu shi." Daga haka ta fita. Da fara'a Ummi ta tarbi Anti Maryam, ta sa Usaina ta kawo mata drinks, ta ɗau Ihsan tana tambayar ya take. Sun ɗan taɓa hira kafin Anti Maryam suka fita falon da Abu Turab ya bar ta bar Ihsan. Washe gari da safe Anti Maryam ta fara shirin koma Kedi, Sama ta dinga rusa kuka. Ita dai sai ta bi ta sun tafi. Shi dai bai samu bakin cewa komai ba, Anti Maryam ma ta fita harkanta don ji take kamar ta make ta saboda haushi. Babu yanda bai yi da ita ba ta taho su tafi tasha ba, amma ta ƙi. Sai da Anti Maryam za ta fita ta ji tausayinta, ta dawo ta durƙusa kusa da ita ta ce, "Haba daughter, ke fa matar aure ce yanzu, bai fa kamata kina yin abubuwa kamar ƙaramar yarinya ba. Kuma fa na ce miki ba da daɗewa ba zan dawo, ko ba ki son in zo in zauna da ke idan kin haihu?" Ita ma Sama bata ce komai ba sai hawaye take. Ta shafa kanta Anti Maryam ta yi ta ce, "To ki yi haƙuri ki tashi ki raka mu park." Girgiza kai ta yi alamar ba za ta je ba. Cike da tausayinta Anti Maryam ta bar falon, Abu Turab ya wuce da ita park. Shi ya biya kuɗin motar da duk da ba ta so hakan ba. Har Ihsan sai da ya biya mata seat sannan ya ba ta 10,000 a hannu. Bai saurari Anti Maryam da ke cewa ya karɓi kuɗinsa ba, ganin ta dage ya ce, "Haba anti, ni fa Ihsan na bawa." Sai da ya yi da gaske ta haƙura, yana tsaye har mota ta cika suka tashi sannan ya nufi motarsa ya koma gida. Bayan wata 3, Sama na ɗaki a kwance misalin ƙarfe 1 na rana, sai juye-juye take tsabar yunwar da take cin ta gashi ta kasa tashi. Shi kam Abu Turab na kwance a falo da yake ranar Lahadi ce yana kallo. A watanni ukun da suka wuce ba ƙaramin matsala Sama take ba shi ba, kullum jarabanta ƙaruwa yake yi, abu kaɗan za ta dinga ɗaga masa hankali da fitina, ga shi bai son hayaniya, duk da haka ya sa ya rame, sai dai yanda take sallah babu fashi ne yake burge shi, yake kuma jin tausayinta tunda aikin baban giwa kawai take yi, kuma girman cikin bai hana ta sallah yadda ya kamata ba. Ba ma ta son kusantarsa ko kuma shi ya kusanci inda take, bare ma ya dinga yin abubuwan da anti ta ce ya dinga yi a hankali yana jan hankalinta. Fata yake ta sauke cikin nan lafiya ya samu kwanciyar hankali, ta dawo Sama ɗinsa da ya santa mai muskilanci. Shi ma dai ya san wasu masu ciki na da bala'i amma nata na daban ne. Yanzu kam cikin ya fito sosai, sai ka yi tunanin haihuwa yau ko gobe, amma watannin cikin 7 kawai. Har lokacin kuma babu wani aikin da take don cikin ya yi mata nauyi sai uban bacci kamar kasa. Hakan ya sa yake tausayinta. Babban tashin hankalinsa idan ranar antenatal ɗinta ya zagayo, da ƙyar da ƙyar yake lallaɓa ta su je asibiti. Iyakar abin da take a gida shine ta girka abin da za ta ci mai yawa, kuma ita kaɗai ce take cinye kayanta. Ko ta yi ba ma ta bashi, kuma ko sau ɗaya bai damu da abin da take yi mishi ba, sai ma dariya da take bashi kawai. Lokaci-lokaci abbanta na kiranta ta wayarsa, har ma shi ya yi Abu Turab ɗin yana kiransa su gaisa. Babban tashin hankalin da ya fi na antenatal a gun Abu Turab shi ne idan Fatima ta zo gida weekend, to fa ba shi da kwanciyar hankali har sai ta koma school, don wani shishshige masa take yi gaba ɗaya ko waye. A gaban koma waye har da gaban uwarta ma haka take mai. Sama kuwa in ta dinga masa jaraba riƙe kai kawai yake don zuwa yanzu ciwon kai da hayaniyarta ke masa. Yanzu dai kwana 2 masifar ya lafa kuma ya rasa dalili. Jin fitowarta daga ɗaki ya ɗago kai yana kallonta. Ta yi masa kallo ɗaya ya wuce ta wuce kicin. A hankali ya ce, "Baby." Juyowa ta tana kallonsa ya ce, "Kuna jin yunwa kenan." Ɗauke kai ta yi ta shige kicin. Ta ɗaura shinkafa ta fito falon ta zauna. Ta zauna a kan two-seater. Har hakan ya ba shi mamaki, yau kuma ta zauna gu ɗaya da shi. Bayan minti 7 ya juya ya ga kwantawa ta yi ta rufe idonta. Kallonta ya dinga yi can ya yi murmushi ya miƙe ya wuce ɗaki.
Jaka ya buɗe ya fiddo da kayan zanensa da ke cikin jakar da maminsa ta aiko masa da shi. Ya fito falo ya zauna inda yake. Ya fiƙe fensil ɗin shi, ya ɗau takardan ya ɗaura a kan hannun kujera ya fara zana ta. Ya fi minti 30 yana zanen kafin ya miƙe ya ɗau stool ya dawo kusa da ita. Ya ɗaura takardar ya duƙa ya ci gaba da zanensa a inda ya tsaya. Bayan minti 10 ta buɗe ido a hankali jin ƙaurin shinkafa. Ja da baya ya da sauri, ita ma kamar wacce aka mintsila ta miƙe tana kallon shi ta ce, "Me kake yi a nan?" Kame-kame ya fara yi, ta karɓe takardar hannunsa tana kallo. Kasa daina kallon zanen ta a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, idan bai yi miki ba bari na yaga shi idan ba ki so." Ta ɗago ta kalle shi, murmushin da ya bayyana fararen haƙoranta ta yi har cikin ranta ta ce, "Wow, gaskiya ya yi kyau, ina son shi." Murmushi shi ma ya yi don har ya manta rabon da ta yi masa murmushi ya ce, "Da gaske?" A hankali ta ce, "Eh mana, ka manta karen nan naka da ka zana?" Ya zaro ido ya ce, "Eh." Kasa daina kallon ta ya yi tun farko-farkon haɗuwarsu. Ita ma ɗin tunanin da take kenan, ta kasa cewa komai. Ya dawo kusa da ita ya kamo hannunta, murya can ƙasa ya ce, "Wannan lokacin kike tunawa ko? Lokacin da ban san ki ba, baki san ni ba. Ranar da na fara ɗaura idanuwana a kanki kina cewa in taimake ki. Amma kuma kika daɗa gigicewa saboda kin ga sigari a hannuna. Amma kuma daga baya ni ma dole sai da na je na cece ki, ban san ya aka yi na tafi ba." Haka dai ya ci gaba da tuna mata abubuwan da suka faru a tsakaninsu. Daga haka ya yi murmushi yana kallon idonta ya cicciko, rungume sa ta ya lumshe ido ya ce, "Ina son ki sosai da sosai tun farkon haɗuwata da ke, Samha." A hankali ta ce, "Ni ma haka." Ƙwace kanta ta yi ta ce, "My rice." Daga haka ta miƙe da sauri ta yi kicin. Ya ce, "Baby, ki yi a hankali fa, kar ki cutar da kanki." Ranar dai ya ci sa'a, cokali biyu ta saka a shinkafa da mai da yaji ta zubo a plate. Ya lura gaba ɗaya tana jin daɗin cin shinkafa da mai da yaji. Babu yanda ya iya. Haka dai ya zauna suka ci abincin tare. Yamutsa fuska ta fara yi bayan sun gama ci ya ce, "Ba ki ƙoshi ba ko baby?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kawai dai ɗan ne yake motsa min." Ya ɗan zaro ido ya ce, "Idan akwai abin da ta tsana baby ya dinga mata motsi a cikin kici, ta dinga a cikin cikinta ta dinga complain kenan har da kuka wani lokacin." Ya ce, "To ki yi haƙuri ki yafe mai, na sha gaya miki wasa fa suke maki dear." A fusace ta ce, "Don ba kai ake yi wa ba shi yasa za ka ce haka." Tashi dai da ƙyar ta nufi ƙofar fita, ya bi ta da kallo yana murmushi. Shi bai taɓa ganin mai jin haushi idan abin cikinta ya yi motsi ba sai a kan Samha. Danna bel ɗin aka yi gabansa ya faɗi, ya miƙe ya nufi ƙofar. Fatima dai ce a tsaye da ƙawayenta guda biyu. Sama da ke zaune a balcony ɗin don in dai ta ƙoshi take zama ta juya tana kallon shi. Ya haɗe rai yana kallon Fatima ya ce, "Ya aka yi?" Wani kallo ta yi masa ta haɗe rai ita ma ta ce, "Ummi ce ta ce a karɓo mata muƙullin motar ka. Nata na gun gyara." Bai ce komai ba, can ya juya ya koma ciki. Wani tsaki Sama ta ja ta miƙe za ta wuce ciki. Ita dai Fatima bata ce komai ba. Salima ta ce, "To fa, da wa kuma matar gidan nan take? Da ke take ko Fatima?" Fatima ta yi dariya ta ce, "Ke ni fa kallon kafirai ba su ishe ni ba. Da dai musulmai ne ‘yan uwana sai na kula." Ai ko rufe baki ba ta yi ba Sama ta finciko ta ta sauke mata tagwayen mari a kan kankace me sai gashi ta yi ƙasa a balcony ɗin da ita. Tana ta dukanta. Ihun da Salima ta ya ja hankalin Abu Turab da ke ɗaki, ya rasa yadda zai fito da muƙulli kar Sama ta cinye shi. Zaro ido ya ga abin da Sama ke wa Fatima. Su Salima suka kasa taɓuka komai a tsaye. Ya sauka ƙasa ya janye Sama a fusace ya ce, "Ba ki da hankali ne, kina hauka ne? Za ki kama 'yar mutane ki yi ta duka? Kina ma da hankali kuwa?" Sake ta yi ganin da ya yi Fatima numfashinta na neman ɗaukewa. Sama ta juya ta shige gida ta bar su a wajen. Ɗago ta yi ganin za ta samu attack ya yi part ɗinsu da ita. Da sauri Ummi da ke falo tana jiran muƙulli ta miƙe ta ce, "Subhanallah, ya aka yi?" Ya zauna da ita akan kujera. Kan ya ce komai Ummi ta wuce ciki ta ɗauko mata inhaler. Su Salima suka shigo falo, Ummi na fitowa ta miƙa Abu Turab inhaler ɗin.
Tana kallon su Salima ta ce, "Me ya faru?" Salima ta taɓe baki ta ce, "Matarsa ce ta hauta da duka." Shiru Ummi ta tana kallon su. Bata kuma cewa komai ba. Abu Turab kai bai iya ɗagowa ya kalle ta ba har ta Fatima ta dawo daidai. Sai dai kuma da sauri take numfashin nata. Ummi ta kalli su Salima ta ce, "Ku shiga da ita bedroom." Suna wucewa ɗaki Abu Turab ya ɗago da ƙyar ya ce, "Mami, don Allah ki yi haƙuri. Ban sanya aka yi hakan ya faru ba." Katse sa ta ce, "No, ba komai boy. Kawai ba ni muƙullin." Miƙewa ya yi duk jikinsa ya yi sanyi ya miƙa mata muƙullin ya juya ya fita. Ɗaki ya tadda Sama fuskar nan tata a murtuke. Cikin fushi ya ce, "Kin ga ya kamata ki kula, matsalar ki ya fara isa na haka. Akan wane dalili za ki kama 'yar mutane da duka, ba ki da hankali ne?" Ta kalle shi a taƙaice ta ce, "Eh, ba ni da hankali." Daga haka ta miƙe za ta fice daga ɗakin ya fusgo ta da a mugun fusace ya ce, "Ke ni kike yi wa haka?" Ƙoƙarin ƙwace kanta ta shiga yi yana huci ya ce, "Saboda me za ki dinga mana hauka?" Cikin ɓacin rai Sama ta daɗa juyowa ta ce, "Ai dama a cikin hauka ka ganni har na burge ka na baka sha'awa har ka ji kana so na, ka raba ni da iyayena har ka aure ni. Don haka ni kawai ka sake ni na tafi." A tsawace ta ƙare maganar, daga nan ta dinga masa tsawa ya sake ta tana kokawa da shi. Ba ƙaramin daurewa ya ba na ganin bai wanka mata mari ba, ya dunƙule hannunsa jin irin abin da yake ji. Ganin idan ya ci gaba da sauraron ta ba zai iya controlling ɗin kanshi ba ya tura ta har sai da ta buge da bango ya fice daga ɗakin kamar wani zaki. Ficewa daga gidan ya yi gaba ɗaya. Rabon da ya ji irin wannan ɓacin ran har ya mance. Wani zugi zuciyarsa ke masa. Fuskar nan tashi babu alamar rahama ya dinga tafiya kawai a down street ɗin. Can ya sa hannu a aljihunsa ko akwai kuɗi ya fito da 500 ya nufi gun wani ƙofar gida. Kwalin sigari ya siya ya ɗauka ya miƙa masa. Karɓa ya miƙa masa kuɗin ya ɗau lighter ya bar wajen. Gida ya koma ya shige bedroom ɗinsa ya sa key ya buɗe. Taban ya fara sha abin da ya daɗe bai yi ba. Sama kam dama yana fita ta ci kukanta mai isarta ta yi ƙarfin halin tashi ta ɗauko har jaka ta fara zuba kayayyakinta a ciki. Abu Turab na gama zuƙe-zuƙensa bacci ya ɗauke shi. Bai yi minti 10 yana baccin ba, ƙarar wayarsa ya tada shi ya buɗe ido da ƙyar yana kallon wayar. Can ya miƙe zaune ya jawo wayar har lokacin bai ji zuciyarsa ta dawo masa daidai ba. Duk da ya ji sauƙi ba kamar ɗazu ba. Hajiya Mariya ce ke kiransa ya ɗaga wayar ya amsa sallamarta sannan ya gaishe ta. Ya ce, "Ya na ji muryarka haka Aliyu, lafiyarka ƙalau?" Ya ce, "Lafiya lau nake mom, bacci na yi ne." Ta ce, "Sama fa?" Ya shiru kusan sakan 5 ya ce, "Tana nan lafiya." Hajiya Mariya ta ce, "Hajiya Hajara ta ce mun cikinta ya tsufa fa ko?" Ya ce, "Eh." Ta shiru kafin ta ce, "Kana nan lafiya kuwa Aliyu?" Ya ce, "Mom, daga bacci na tashi ne na gaya miki." "To shi kenan Aliyu, ina tunatar da kai ka riƙe azkar da tsayuwar dare, ka yi ta addu'a saboda kwanan nan ina yin wani mugayen mafarki a kanka." A taƙaice ya ce, "Insha Allah mom, sai mun yi waya, Allah ya albarka." A gaida ta ce a gaida mata da Samha. Amin kaɗai ya ce ya katse wayar. Ya miƙe ya shiga bathroom. Yana fitowa ya buɗe ƙofar ɗakin daidai lokacin da Sama ta fito daga ɗaki da jaka. Wani kallo ya yi mata daga sama har ƙasa, ita ko kallonsa ba ta yi ba. Za ta wuce ya fisgo ta, sai da ta girgiza kai da irin fisgar da ya yi mata. Cikin kaushin murya ya ce, "Idan ban manta ba, ai ba da kaya kika shigo gidan nan ba." Bata kalle shi ba ta sake jakar hawaye na sako mata ta ce, "Na ji to." Tura ta yi har sai da ta kusa faɗuwa, ta juya ta bar wajen, ta nufi ƙofar falo ta fice daga gidan. Tafiya take har ta isa bakin titi. Ba ƙaramin daurewa ta yi na ganin ta tsaida hawayen da ke zuba mata ba. Ta tsayar da daidaita a hankali ta ce, "Don Allah ka taimake ni, ka kai ni tasha, ban da kuɗi." Hawaye na sauko mata ta ƙara maganar. Ya ce, "Ba can na yi ba." Daga haka ya ja a daidaita sahunsa ya yi gaba. Ta tsayar da mashina sun fi biyar kafin ta samu wani bawan Allah ya ce ta shiga. Haka ya kai ta tasha ta yi masa godiya sannan ta wuce. Ciki direct gun motar Kano ta nufa, nan ta yi ta tsayuwa ta rasa abin cewa tun ana tambayar ta inda za ta har aka ƙyale ta. Wata hajiya ce aka sauke a mota ta nufe ta da sauri tana ƙoƙarin mayar da hawayen idonta ta ce, Momi, don Allah ki taimaka ki biya min kuɗin mota, ba ni da kuɗi. Kallonta kawai dattijuwar ke yi, sai ta ji tausayinta, a tunaninta yawon duniya ta fito yi. Ta kalli uban cikin da take gabanta ta girgiza kai ta ce, To shiga. Risinawa ta yi ta yi mata godiya sannan ta shiga motar. Matar ma ta shiga ta ba da kuɗinsu. Nan da nan mota ya cika suka ɗau hanyar Kano. Har suka yi nisa Samha ba ta daina hawayen da take cikin motar ba. Babu wanda ya san abin da take yi don ta rufe fuskarta da hijab ɗin jikinta. Lokaci-lokaci Hajiyan kan kalle ta tana gabanta. Hajiya ta yi gajiya ta yi da kukan da wani yunwa da take ji. Can bacci ya ɗauke ta. Sai kusan ƙarfe 6 suka isa Kano. Motar da take gefenta ne ta tada ta. Don har an fara sauka a motar. Ta buɗe ido da ƙyar ta iya ma fitowa daga motar. Ta tsaya tana ƙarewa park ɗin kallo. Can ta hango matar da ta biya mata kuɗin mota. Suka haɗa ido don kallonta matar take. A sanyaye ta ƙarasa kusa da ita a kai a ƙasa ta ce, "Momi, na gode. Allah ya saka da alheri." Hajiya ta ce, "Amin. Yaya sunanki, yarinya?" Ta kalle ta a hankali ta ce, "Sunana Samha." Hajiyar ta ce, "Kin taɓa zuwa Kano?" Gyaɗa mata kai ta yi. Matar ta ce, "To a wane unguwa za ki?" Wasu sabbin hawayen ne suka taru a idonta. Matar ta ce, "Ina mijinki?" Share hawayen ta yi, nan ma bata ce wa matar komai ba. Wani baƙin ciki ne ya sa ta sake fashewa da kuka sosai. Matar ta ce, "Subhanallah, ni ban ce ki yi kuka ba Samha, ki faɗi inda za ki. Za a zo ɗauka ta sai in rage miki hanya ko kuma in baki kuɗin a daidaita sahu ki wuce." Matar bata kuma cewa komai ba ganin Samha ta ƙi bata amsa. Ko minti 5 ba su ƙara yi a tsaye ba, wani mota ya shigo park ɗin. Daidai inda Hajiyar ke tsaye motar ya tsaya. Wani mutum ne da ba zai wuce shekara 40 ba ya fito. Ya isa har inda take da fara'a ya ce, "Sannu da isowa Umma, ya hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah Ahmad." Daga haka ya buɗe mata back seat ta kalli sama ta ce ta shiga. Sai a sannan mutumin ya kalle ta ya ce, "Oh, ban kula ba ai tare kuke. Sannu da ku da isowa." Gaishe shi Sama ta yi. Ya amsa da fara'a ya ce ta shiga. Sai da ta shiga motar sannan Hajiya ta shiga ya rufe. Ya shiga mazaunin direba. Tun da suka shiga motar Hajiya ke ta hira da ɗan nata. Jin Sama bata ce da su za ta sauka a ko'ina ba ya sa bata yi magana ba har suka isa gidansu da ke Shagari Kwatas. Mutumin ya yi hon gaban gate ɗin. Wani babban gida ne, mai gadi ya zo ya buɗe. Yana fakin a space ɗin da aka tanadar, don haka ya fito ya buɗe wa mahaifiyarsa. Ta fito sannan Sama ma ta fito. Wasu 'yan mata ne har su uku suka fito daga ɗaya part ɗin. Daga part uku da ke cikin babban compound ɗin gidan. Can sai ga wata mata ta fito daga wani part ɗin da yara uku. Duk suka taho da murna gun matar. Sai bayan da suka gaishe ta sannan matar ta fito da yara uku ta kalli Sama ta ce, "Sannunku da zuwa, ya hanya?" Sama ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Alhamdulillah." Sauran 'yan matan ma duk suka gaishe ta da fara'a. Daga haka Umma ta ce su shiga kafin a kira sallar magariba. Babban falo ne sosai da suka zazzauna. Umma na kallon 'yarta Farida ta ce, "Farida, ku shiga da ita ciki ta huta." Farida ta miƙe tana kallon Sama ta ce, "Mu je anti." Miƙewa Sama ta yi ta bi bayanta. Suna shiga wani ɗaki Farida ta nuna mata gado ta ce, "Zauna in haɗa miki ruwan wanka." Daga haka ta shiga bathroom. Ba a ɗau wani lokaci ba ta ciro zani a press ɗinsu ta miƙa wa Sama ta ce ki shiga. Sama ta karɓa a hankali ta ce, "Na gode." Daga haka ta shiga bayin. Ko da ta fito har an kawo mata abinci. Sumayya ta ɗauko mata doguwar riga ta ajiye mata da man shafawa ta ce, "Ga kaya nan." Sama ta ce, "To na gode, zan yi sallah." Darduma yarinyar ta shimfiɗa mata ta fita. La'asar ta sannan ta yi la'asar sannan ta yi magariba don har an kira tana zaune kan darduma. Mata mai yara ukun nan wadda da alama wanda ya ɗauko su a park ɗin ne mijinta, ta shigo ɗakin da Umma ta ce, "Sannu baƙuwa." Murmushi Sama ta ƙirƙira ta kasa cewa komai. Matar mai suna Maryam ta ajiye Umma ɗin ta ce, "Ki ci yanzu kar ya huce." Cikin sanyin murya Sama ta yi mata godiya Maryam ta fita. Sadiya ce ta shigo ɗakin, ita ma dai ya ce ga gun Umma. Ta gaida Sama ta yi mata ya hanya sannan ta fita. Da ƙyar Sama ta miƙe ta shiga shiryawa, haka kawai hawaye ke zubar mata ta rasa dalili. Ta gama sa kayan ta zauna a ƙasa ta jinginar da kanta da gado. Sumayya ta shigo ɗakin ta ce, "Baki zuba abincin ba anti?" Durƙusawa ta yi ta buɗe abincin ta shiga ɗibar mata. Tana ɗibar mata ta kai mata gabanta.
Sama ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba ki gaya min sunanki ba." Ta ce, "Sunana Sumayya." Sama ta ce, "Na gode Sumayya, ni kuma sunana Samha." Murmushi Sumayya ta ce, "Haba dai, welcome to our home, Samha." Daga haka ta miƙe ta fita daga ɗakin. Ba laifi Sama ta ci abincin saboda yunwar da take ji. Sai da ta ji ta ƙoshi ta kwantar da kanta a jikin gado ta rufe ido. Sadiya ta shigo ta ce mata ta hau gado mana. Miƙewa ta yi ta hau kan gadon. Tun da Sama ta bar gidan Abu Turab ke kwance idonsa a lumshe, shi dai ba bacci yake ba kuma dai ba idonsa biyu ba. Sai kusan ƙarfe 5 a lokacin ne ya miƙe. To uwa, sai dai ku yi mana haƙuri, domin a nan ne za mu dakata da wannan labari namu mai suna Nurul Huda, wanda sai insha Allahu sai bayan azumi za mu ci gaba da kawo muku shi. Da fatan za a yi azumi lafiya. Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. Allah ya karɓi ibadunmu. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, nake muku fatan alkhairi, sai mun sake haɗuwa.